A wasu ƙasashe, to bai kamata a mu ɗauki a kawai don mun gani a social media wani malami Balarabe ko a Turai an masa tambaya kaɗai ya ba da amsa, mu ɗauko mu ce ai kawai ya halatta ba, kamar mu nan malaman ba san abin ba ne ba. Duk an san wannan saɓani tun daga lokacin salafus salih har zuwa ga lokacin tabi'ai da tabi'u tabi'ai, duk wannan saɓani. Amma dai jumhuri ga abin da aka tafi, musamman idan ana duba nassin hadisi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jero nau'in abincin sha'ir da tamr, dabino da cikwi da alkama, wanda ke cikwi ba abinci ba ne a nan, da sauransu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jero su, wanda malamai kuma suke ɗora dukkan nau'o'in sauran abinciccika kamar gero da masara da sauransu, saboda kowa daidai abincin garin zai fitar. To lallai malamai suna tarkizi akan cewa a fitar da abincin nan don a yalwatawa a musulmi a wannan rana. To da yake ahkam ne da yawa, a na san ga malam idan ya zo wasu abubuwan da na tsallake malam zai ƙare mana a ɗauraya a cikin wannan matsala. Ina so ɗan ƙara komawa baya kan matsalar abin da ya shafi yadda za mu gane falsafar musulunci cikin irin waɗannan ibada, shine wadata mutane, kar a zauna wani bai da abin da zai ci. Rashin abinci da rashin abin da mutum zai rayu na buƙata na wajibi, wannan babban matsala ce ga al'umma baki ɗaya. Idan mutum ɗaya bai da ita a cikin al'umma, to wannan al'ummar ta samu halal. Domin idan ya zama na afrad na al'umma ba su da abin da zai ishe su na rayuwa, to ba matsala ta samu. Domin idan mutum ya rasa abin da zai ci na buƙata, to addininsa ma sai ya samu matsala. Shi yasa addinin musulunci da ya ɗauka cewa fard ƙwaya ɗayan musulmi juz'i ne, gaba ce daga cikin gaba ta al'ummar musulmi baki ɗaya. To shi yasa ya farlanta wannan, ya farlanta zakka a cikin dukiyar mawadata, ya kuma farlanta wannan zakkar fi'iri akan dukkanin musulmi, kowa ya bayar da ita. Saboda me? Domin kowane musulmi ya wadatu a wannan ranar. To ashe musulunci so yake yi dukkanin al'ummar musulmi su fita daga abin da ake cewa buƙata, matsananciyar buƙata, abin da ake cewa abject poverty, alfaqr mutqi. To so ake kowa ya fita, domin Allah ta'ala ya kira Qurayshawa cewa su bauta masa, su bauta masa. Yake cewa: "Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Yake cewa ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, shine Ka'aba. Ubangijin wannan ɗaki shine Ka'aba. Sai Allah ya ce: "Allazi at'amahum min ju'in", wanda ya ciyar da su abinci, ya magance musu yunwa, wa amanahum min khawfin, ya kuma amintar da su daga tsoro. Ashe dan adam ya samu abin da zai ci, wannan ya aya ta nuna mana shi ne basic. Sai kuma aminci, mutum ya samu security, domin sai ya nutsu sannan zai iya bauta wa Allah ma, sannan ma zai rayu a wannan bayan ƙasar, sai ya nutsu sannan zai samu sukuni. To kaga a nan ya nuna mana ashe tunda Allah ta'ala ya ba su abinci, ya ba su aminci, to su bauta masa. Ashe lallai ne dukkanin musulmi ya samu abin da zai ci da kuma tsaro, ya samu tsaro akan kansa. Wajibi ne a al'ummar musulmi mutum ya nema wa kansa, kuma al'umma ta samar da wannan. Shi za mu Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato imanin mutum ba zai cika ba yana zaune maƙocinsa ya kwana yana da yunwa. To kaga ba wannan abu ne da za mu ga duk ya fita daga cikin mu a yanzu, wanda shine hikimar duk abin da ake yi. Wannan abin da za mu bayar duk da kyauta a musulunci ba irin ta wacce ake ta zamanin da bace. Mu zakkanmu mu aka halattawa, da ganiman mu da zakkanmu mu ne dai za mu ci. Wanda za mu ga zakka da sadaka ta wasu al'ummatan ajiyewa za a zo a yi, shikenan Allah ta'ala ya turo, in Allah ta'ala ya karɓa, ya turo wuta ta ko ta ƙone abincin, shikenan in magani ma ce. Amma mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka halatta mana mu ci zakkan mu ci.
Za mu ganiman mu ci za mu ga wannan zakar fitrin dama abinci ma ake so a bayar wanda za a ci, mu ne dai za mu ci. Hatta hadaya da muke yi a aikin haji, dukka dai waɗannan abubuwan an yi hadaya mu dai za mu ci, in mun yi layya mu za mu ci. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. A jinin da ake yanka na dabba a lokacin hadaya na aikin haji da wanda muke yanka na layya a nan mu da muke gida, to dukka Allah ya ce namanta da jininta ba zai sadu da Allah ba, Allah ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai tsoron Allah daga gare mu. To shine abin da Allah ta'ala yake dubawa, mu yi abin dan Allah, wannan shine abin da zai samu Allah. To amma mu ne abin zai dawo gare mu. Wannan shine zai bawa al'umman musulmi wato nutsuwa, shi kuma zai ba ta zaman lafiya. Za mu ga ƙasashe na a ƙasashen duniya yanzu da suka ci gaba, za mu ga wannan suke ƙoƙarin magancewa ko da yaushe a cikin al'ummarsu domin su samar wa kansu zaman lafiya. Su ba ma sa tunanin a abin da za a je a tara a lahira, mafi yawanci suna kallon abin da za a mallaka a duniya na yau ne, amma ya za a yi rayuwa ta tsaya? To lallai ne a samar kowa ya wuce buƙata na abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai rayu, basic. Wannan wajibi ne ga suna ƙoƙarin samar wa kowa wannan. Fa dama fikiran musulunci ce, shine a yalwata wa al'umma kowa ya samu. Wa'annan abubuwa guda biyu da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Quraish ɗin muhimmai ne, abinci da security. Ban sake faɗa ba, kowa ne sai yayi kuɗi. Wannan nufi ne na Allah. Sai ka shekara 30, 40 kana zuwa kasuwa, ɗanka ko jikan daga ya yi kuɗi a irin wannan kasuwar da kake yi, kai ka fara riƙe hannunsa ma ka kai shi, kaga ma duk kun dawo ƙarƙashin ka, kun dawo gida ma shi gaba ɗaya yake ɗaukar nauyin ku a family. Wannan nufi ne na Allah. Amma ɗan adam ya fita ya nema ya samu, wannan shine sunna ta Allah. Wanda bai da shi kuma a taimaka masa na yadda zai nema, da kuma wanda bai da shi ma bai da ikon, rarrauna ne, babu hanyar, ko talauci ya yi yawa al'umma, ko kuma yanayin lafiyar jikinsa ba zai ma iya neman ba, ko kuma yana ƙoƙarin neman ma babu. To dukka wannan to fa sai an taimaka wa juna an magance wannan matsalar, sannan kowa ya zama na yanu. Sannan sai kuma a sannan kuma ayat ta gaya mana da security, wato aminci, wa amanahum min khawfin. Allah ta'ala kuma ya amintar da su daga tsoro. Ashe nutsuwa, a samu aminci, al'umma ta samu zaman lafiya da aminci, wannan wajibi ne al'umma ta samu wannan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya dawo Madina ya kafa daula, kuma Allah ta'ala ya bar izini ya tashi ya kare kansa, ma'ana ya samar wa da wannan sabon community, sabuwar daula da ya kafa da al'ummar musulmi, ya sama mata tsaro da security, dan ba za a yadda ba wani ya taso ya zo ya afkawa al'umma. Shi ne Allah ta'ala ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izini ya tashi ya yaki. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga wanda aka yaƙe su cewa to an zalunce su, tashi rama. Allah mai iko ne bisa ya taimake su bisa wannan zaluncin da ake musu, tashi rama. To kaga ashe difa'i ake yi kenan dan a samu amnu. Shi sa manzo Allah yana shiga Madina ya drafting constitution na zaman lafiya, wasiqatul Madina, a zauna lafiya da al'ummar musulmi a Ausu da Khazraj, Ansaru kenan, da baki kuma wanda manzo Allah ya zo da su mutanen Madina, da Yahudawa da suke cikin garin Madina, Banu Nadir, Kainuqa'a da Banu Quraiza, da ma sauran Larabawa wanda suke gefen Madina. Dukkan manzo Allah ya rubuta constitution na a zauna lafiya, za mu zauna lafiya mu kare garinmu. Ashe aminci muhimmi ne ga al'ummar musulmi. Yan uwa, na yi magana kan wannan ne bisa wannan ayar da ta jawo mu. To amma halin da muke ciki ne a yanzu, lallai ne mu san muhimmancin wannan security na tsaro, wajibi ne. To ba yadda ba ni, mun gani halin da ƙasar mu take ciki a yanzu, ba yadda ba ni. Na farko shine mai addu'a, gashi nan kullum malamai suna gaya mana, kuma ana cikin wata na addu'a. To amma ba muna da gudunmawar da ba mu bayar. Gudunmawa shine wajen zaɓen shugabanni na gari waɗanda Za su taimaka mana cikin magance waɗannan matsaloli, tunda dai mun sani a ƙasar nan, kusan kowa ya sani, rashin shugabanci na gari shine ya afka mu zuwa cikin wannan musiba, musamman kuma a arewacin Najeriya inda ma musulmin suka fi yawa, abin kuma sai ƙaruwa yake ta yi. To lallai ashe wannan muhimmi ne mu tsaya akan fa musulunci zaman lafiya ya sani, mu tsaya mu nuna wa shugabannin, musamman a wannan gwamnati irin ta dimokuraɗiyya, abin da ba muke da 'yanci kenan. Mu muke ba wa shugabanni dama su nema, don muka ba shi dama ya shugabance mu don ya kawo mana tsaro. Kuma ya halatta mu masa magana, mu gaya masa cewa to ba abin da kai mana alkawari muka zaɓe ka, lallai ne shi ba muke buƙata ka mana. Ya halatta mu gaya masa. Da yawa ba halatta a baki shugabanni ba, wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba, ba tarbiyyar musulunci ba ce. Amma a gaya masa gaskiya, to wannan ya halatta ta hanyar da ta dace, ba tare da zagi ba, amma dai a gaya masa ta hanyar dace, wannan ya halatta. Sai na Abubakar, Allah ya yarda da shi, bayan ya zama khalifa, da ya zo ya zauna bai wa mutane huɗu ba ta farko ja ya adi'uni ma atullah wa in asaitu fa qawwimuni, ku bi ni inna bi Allah, ina saba ku daidaita ni. Sai na Umaru shine ya fara riƙe hannun zai man mubaya'a, ya ce idan ma ko da takobi za mu daidaita ka, ko da takobi. Kaga ashe a cikin mabi za a gaya ma kenan. Sannan sai na Umar shi ma mutum ne mai kwarjini, ana jin tsoronsa. Bayan ya zama khalifa, wata rana yana zaune a kan mimbari a masallaci, ya ce jama'a, me kuke gani na karkata da kaina zuwa ga duniya, na kauce tafarkin manzon Allah, na kuma abin da bai dace ba na zalunci ko wani abu da ya kamata? Haka yake nufi. Aka yi tsit a cikin masallaci ko uku sai na Umar yana faɗa, aka yi tsit a cikin masallaci. Salman Farisi sai ya ce namilu bisuyufina haka ba, kuma sai mu ɗauko takobin mu maka haka. To kaga ashe a cikin mabiya ne suke gaya musu, idan baka yi daidai ba za mu daidaita ka, za mu gaya maka. Domin me? Ai dama abin da aka baka shugabanci kenan. Shugaba ya fi ni, ya fi ka, ya fi ki, ya kowa, duk ya fi mu ɗaiɗaikun mu. Amma idan muka haɗu mun fi shugaba, ko a musulunci in muka haɗu baki ɗayan mu mun fi shugaba. Haka na a dimokuraɗiyya ma, in muka haɗu baki ɗaya to mun fi shugaba. Idan haka ƴan uwa, mu tsaya akan wannan. Bayan mun yi addu'a, mu yi addu'a don musibar ta kai musiba a ƙasar nan, mu yi addu'a sosai, mu kankan da kai zuwa ga Allah, musamman a wannan kwanaki. To amma kuma idan mun zo akwai lokacin da za mu yi riko da sababi, to shikenan na za mu yi riko da sababi, shine abin da ake, hanyar da ake zaɓen shugabanni. To muna da dama mu tsaya mu zaɓi mutane na gari, mu tsaya kuma a kansu su mana abin da ya dace, su mana abin da ya dace, musamman wannan halin da ake ciki. Allah ta'ala ba ya ce mana wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. Mai yasa ba za ku yaƙi ba saboda yara ƙanana da mata da raunana waɗanda ba su da iko, suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha, Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya, wannan gari wanda shugabanninta azzalimai ne. To amma mu yanzu ba yaƙi za mu na makami ba, yaƙi ake yi da rijista da zaɓe ake yi. Mu tsaya mu nemi shugabanni na gari wanda yake gwanda-gwanda, al'aslah bal aslah, wanda ya fi cancanta daidai gwargwado, mu tsaya masa, mu tsaya masa ya tsaya ya kai ga gaci. Kuma ya kamata mu ci gaba da tattauna shugabanci a cikin addinin musulunci. Da yawa shugabanci muhimmi ne. Za mu ga cewa za ga da yawa wasu shugabannin in ka haɗu da su, kai da su, ko yadda ka san su a da, za ga mutanen kirki ne, amma kuma da an je an shiga cikin wancan kor da sai ga abin da ya canja. To daga ina matsalar nan take ne? To mu da muke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban shugabanni, duk wani abu na shugabanci to za mu iya koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokaci da ya taho, zan rufe da abu ɗaya in koma gare shi, shine na yi magana a kansa na maganar wato ita wannan zakka idan an fitar da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsarki ba ta tsarkake mu, kamar yadda Allah ya faɗa kuma cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ashe fitar da wannan dukiya da abincin, fitar da shi da dukkanin nau'in sadaka yana tsarkake wa mutum zuciya daga rowa da kuma ya ƙara sa masa tausayi a cikin zuciyarsa.
Wannan abin, wannan nukta ce wacce take muhimmiya. Duk lokacin da ka bayar, to ka tsarkake zuciyarka, ka ma tsarkake dukiyar, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: wa ma ataitum min zakatin ko wa ma, afwan, min riba fala yarbu inda Allah wa ma ataitum min zakatin. Can da yake cewa abin da kuka yi na riba, to baya zai karu ba a gun Allah. Abinda kuka bayar na zakka, to wannan shine wanda Allah yake karɓa, shine kuma wanda yake karuwa, yana samun riba, yana cin a ci gaba a gun Allah. To kaga ya tsarkake mana dukiyar mu, kuma ya tsarkake mana a zukatan mu, ya sa mana tausayi da rahama. Da yan uwa, lokaci yayi. A abin da ban faɗa ba da yake matsala ce ta ahkam game da abin da ya shafi a zakar fitri, to ga malam nan, idan ya zo ta'aliki insha Allah duk zai shigar da mu. Allah ta'ala ya amsa mana, Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu da albaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya magance mana abin da ya dame mu. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya amintar da mu a ƙasar nan da albaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayin da yake yantawa a wannan wata da albaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.